Kuka ci gaba da sanarwa a bisa shawararku. Daga baya sai kuka turo da kuɗin mota da ɗan aike cewa gashi in je in shiga mota a tasha in zo. Idan na ƙi zuwa, in kuka je kuka ce to ya yi alkawari fa, shi yasa muka yi ta sanarwa, to ƙarya kuke yi. Jama'a, kun ji wannan maganar? Haka take, babu canji. Wannan sharaɗin misali ne na yi, akwai sharuɗa da dama. Wani zai zo wuri na maganar wa'azi, in ce mishi to kaga yanzu lokaci ne na damuna, don haka ka bari sai lokacin rani ya yi. To in lokacin ranin ya ba zuwa za ka yi kawai ka ci gaba da sanarwa ba, to jama'a rana ita Albani zai ci gaba da zuwa. A'a, sai ka zo ka same ni, shin ranin ya yi ni a wurina ba a wurinka ba, don ni ne zan yi wa'azin. To in ranin ya yi ni ne zan ce ya yi, to a sa wa'azi rana kaza ga watan kaza. Matsala dangane da wannan akwai sharhohi da ya kamata in yi da yawa, amma da ike ina sha'awar iyaka abubuwan da zan faɗi ya takaito a ƙasar ɗaya, zan ainihin yi ƙoƙarin takura maganganun ƙwarai da gaske. Daga cikin wannan ainihin maganar akwai matsala dangane da masu zartar da shawarar za su gayyaci Albani Zaria, sai su zauna sai su taro, sai su ce ranar 8 ga ainihin watan August, wanda zai daidai da shekara ta 2000 da kaza, wanda ya daidai da ranar Asabar ƙarfe 8 da kaza, saboda za a ɗaura aure da azahar. Albani kuma zai zo ya wa'azi bayan sallar isha. Sun gama taro a kwamitin abokai, sai kuma sai su je sai su ci gaba da sanarwa a haka. A halin fashi Albanin ba su zo ma sun gaya mishi ba. Idan suka zo suka gaya mini, idan na ce musu a'a wannan ranar ba te ba, sai su ce to su fa sun riga sun buga a katin aure, kuma suna can suna sanarwa gidan rediyo da jaridu da sauransu. A nan ba da yawuna ba, ƙarya kuka yi. Saboda haka duk mai maganar gayyatar wa'azi ya san wannan matsalar. To akwai matsaloli da yawa a ƙarƙashin waɗannan, amma kamar yadda na ce ina takaitawa ne, kuma ta Larabawa ina ganin wa fi hadhal qadri kifayatun. Yan waɗannan misalan da na yi sun isa su faɗakar da kai akan matsaloli da yawa waɗanda mai yiwuwa suna kaɗawa a cikin ƙwaƙwalwarka, ko za su kaɗa ko kuma sun kaɗa a baya, waɗanda yake mai yiwuwa ka sha jin ainihin ire-iren waɗannan ƙunƙuni da sauransu. Mun gayyace shi ya ƙi zuwa, mun gayyace shi ya ƙi zuwa, mun gayyace shi ya ƙi zuwa. Ƙarya ne, baka gayyace ni ba, don ga irin bayanan na kawo. Kuma kamar yadda na ce, ka ɗauki waɗannan misalai ne, akwai misalai sun fi guda 10 a ƙarƙashin waɗannan. Ina fatar jama'a sun gane. To a ƙarƙashin wannan, mu tsallake wannan matsalar, mu ɗauko matsalar ziyara. Babu shakka nassoshi na Alƙur'ani da Sunna da kuma ayyukan malaman farko mutanen kirki sun tabbatar da cewa ziyara sunna ce. Wani ya je ya ziyarci ainihin wani ɗan uwan shi musulmi saboda Allah. Wannan ziyara ko mutum guda ya kai wa mutum guda, ko jama'a su kai wa mutum guda, ko mutum guda ya kai wa jama'a, duk ta tabbata ainihin a cikin sunna. To abin da yake faruwa jama'a, ni da kuka ganni ba zaune nake malam zalla ba. Misali, da safe malanta, da rana malanta, ko yaushe a cikin malanta. Za ka same ni wani lokacin ina karantarwa, za ka same ni wani lokacin ina wurin harkar sana'ata, za ka same ni wani lokacin ina rayuwa ta irin rayuwa ta kowane mutum al'adi. Zan zauna a gidana da iyalaina muna hira ko muna shakata, ko ina zaune ina hutawa a gidana. To a ƙa'idata, wanda duk zai ziyarce ni sai ya sanar da ni, waɗanda duk za su ziyarce ni sun sanar da ni, kuma sai in ni ne na ba su izini, ba wani ba, ban da wakili. Idan ka ziyarce ni ba tare da wannan ba, in ka zo sai in ɗan saurare ka minti 1 2 in yi maka bayani. Malam, ban shirya karɓar ziyartar ka ba, saboda ka samu ina wasu ayyuka waɗanda ni dai tela ne, ni kuma ma'aikaci ne na harkar na'urar zamani, ita ce kwamfuta, ni kuma ma'aikaci ne na harkar bincike na ilmomin da Allah ya mini baiwa a kai, sannan kuma ni ɗan kasuwa ne. Ta iya yiwa daidai sadda ka zo wani ya bani ɗinki, na yi mishi alkawarin zai zo bayan azahar ya karɓa. To a yanzu ziyararka ta tsai da ɗinkin nan kenan, sai in tsai da ɗinkin sai in saurare ka. Bayan ka tafi wani ma zai sake zuwa, sai in tsayar shi ma in saurare shi. Bayan azahar an zo karɓar ɗinki, sai kuma in ce ban yi ba. A lokacin kuma Albanin nan ya zama mutumin banza kenan, an kawo mai ɗinki ana ganin yana da sunna kuma bai cika alkawari ba. To a irin wannan halin sai in ce to ka yi haƙuri, Yanzu lokaci ne na sana'ata, ba zan iya sauraron ka ba. To kai sai ka ce ai tun daga Jalingo kake, ai tun daga Sokoto kake, ai tun daga Bunza kake, ai kana daga Maiduguri ne, ka taho daga Chadi ne, ko kuma ka taho daga South Africa ne. Sai in ce maka algafarta malam, eh, don Allah ka yi haƙuri. Sai in jawo ƙofar shagona, sai in rufe, sai in ci gaba da ɗinki, ko in ci gaba da aikin kwamfuta ta, ko in ci gaba da harkar nan ta bincike. Don me? Don in cika wancan alkawarin. To kai yanzu ba za ka fahimta ba, ba za ka yadda da wannan uzurin ba. Za ka koma garinku ka ce na ji wa'azin shi ya ce ziyara sunna ce, kuma na kawo mai ziyara ya wulaƙanta ni. Kun fahimci wannan matsalar da kyau? To ita ma fakisu ala zalikum, ku yi ta kiyasi akan ainihin waɗannan ainihin kiyase-kiyasan da ainihin na faɗi. Daga cikin dalilai da na faɗi akwai wani dalilin shine mutane da ke sauraron kasusuwa na daga nesa babu shakka sukan sha'awar su kawo mini ziyara. Wani lokacin sai su ci ko mota biyu ko mota biyar ko mota 10, sai su ce sun kawo mini ziyara. A tsakani da Allah ba ni da masaukin da zan zauna a duk duniya da mutum 30 ko mutum 40 ko 50 in zauna in saurare su, in ba in zo da su masallaci ba. In kuma na zo da su masallaci, wasu za su ga su ba a girmama su ba, suna son ne malam ya kai su wani mashin, wani hamshakin gida nashi. Ba ni da wannan, a gidan haya nake har yau da nake magana. Wannan ita ce gaskiya, ba tawali'u, gaskiyar kenan, ba tawali'u ba ce, ba rufa-rufa ba ce. Don kar wani ya je ya ce tawali'u ne fa, ba tawali'u ba ne, gaskiya ce. A ƙarƙashin wannan, wanda ya kawo mini ziyara, ko da ya samu ba ni yin wani abu, zan duba in ina da yanayin in saurare shi, to kuma ina da wurin da zan iya zaunar da shi, ko ina da wurin da zan iya zaunar da su. Shin zuciyata ma ta natsu tukuna akan in karɓi bakuncin shi da ziyarar shi? A ƙarƙashin wannan, don Allah mutanen da ke sharo tafiya daga Nijar, da waɗanda suke tahowa daga Kamaru, da waɗanda suke tahowa daga South kaza, daga waɗanda ke tahowa daga East kaza, daga waɗanda ke tahowa daga Central Africa, da waɗanda ke tahowa daga Maiduguri, don Allah kowa ya zauna a garinsu, kar ya kawo wa Albani ziyara. Saboda Albani bai shirya ɗaukar ziyarar ko da mutum ɗaya ba a duniya. Iyakacin gaskiya kenan. Mu tsallake wannan matsalar. Matsalar kaset, ana kuka da ni akan cewa na hana kowa ya ɗauki karatuna in ina karantar da littafi ko ina yin tafsiri ko ina yin wa'azi. Wannan maganar gaskiya ce, amma kuma ya faru ne daga baya, sakaci ya haifar da wannan. Abin da ya faru kuwa a da, ba na shiga harkar rekodin ko ƙwaya ɗaya. Akwai masu zuwa su ɗauki karatun, amma ina zaunar da su ne musu sharaɗi. In zan fara karatun littafi sai in ce to, ka fara zuwa da rediyo kana harkar rekodin, da gaske kake? In ya ce eh, sai in ce bari in fassara maka abin da nake nufi da gaske ne. Duk sanda za a yi karatu za ka zo da kaset sabo kar da za ka ɗauki master copy? Ya ce eh. Za ka zo da kaset wadatacce wanda idan za a yi karatun awa 3 ne kana da kaset? Eh. To za ka zo da safaya wanda in ana karatu wannan ya samu matsala za ka yi sauri ka cire shi ka sa? Eh. Sannan ka tabbatar mana da cewa wannan ƙwaya ɗaya da za ka ɗauka rak a matsayin master da za ka siyo shi ₦100, shi empty ɗin, komai daren daɗewa in aka buƙace shi za a same shi a wurinka ba tare da ka ce ayya ka lura an daina buƙatar shi don haka master copy ma ka goge shi ka sayar ba. Za ka cika waɗannan sharuɗan? Eh. To za ka zo wurin karatu da wuri kafin in fara karatu kana wurin ka shirya kayan karatunka? Eh. Misali, da can haka nake yi. To duk wanda ya kiyaye waɗannan sharuɗan, to shikenan sai in bar shi ya ci gaba da ɗaukar karatu. To sai aka rinka samun matsala. Sai an zo an yi yarjejeniya da mutum, in ya ji an fara karatun sai ya ji karatun ba irin wanda mutane suke son su sai kaset ba ne, sai janye jikin shi sai daina zuwa. Sai ya zama yanzu ya ja mana matsala. Abin da muke buƙata shine mu samar da kasusuwa cikakku na wannan littafin. Don haka ya zo ɗaya, biyu, uku, sai ji karatun ba a wararo kalmomi waɗanda jama'a za su yi kabbara, don haka su rinka wawason kaset. Zallar karatu ne ake yi. To sai ya ɗauke kafa shi da zuwa. Sai ya zama ran da bai zo ba sai in ce ba za a yi karatu ba yau don muna son a ɗauka.
Gobe ma ba zai zo ba, ba za a yi karatu ba. Sai wani ya ce to shi kuma zai zo. Shi kuma in ya zo aka yi mai wannan sharaɗin, shi ma kwana 2 sai ya daina zuwa. Ko kuma bayan lokaci in na same shi na ce, wane e, jeren giyar karatuttukan littafin nan haɗo mini su, sai ya ce wallahi da ya lura an daina buƙata sai ya share su, sai ya siyar haka. Sai zama yanzu kenan babu ainihin waɗannan kasusuwan, sai dai a rinka yawon da Allah akwai wanda yake da kaset ɗin kaza, sai ce yana da guda ɗaya, akwai wanda yake da kaza, sai ya zama wannan an yi asarar shi. To sai na ce to zan ɗauki mataki dangane da recording na master copy. Shine zan siyo rediyo in ajiye a gabana. Idan na siyo rediyon nan na ajiye a gabana, zan rinka ɗauka. Don haka duk tsawon shekarun da mai yiwa kai kake ji na ko ke kake kallo na, idan a bidiyo ne zaka ga gefe na na hagu akwai ainihin rediyo, ina yi ina ɗauka. Kyakkyawan misali shine karatun littafin Ahkamul Jana'iz, kaset 111 ne, awa ɗai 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 111. Dinni na ɗauke su da hannuna, ko ƙwaya ɗaya ba a samu kuskure ba, kuma ko kalma ɗaya ba na sakiya ta sillibe, domin ina cikin magana na ji ya ƙare sai in tsaya, sai na danna ya ci gaba, sannan sai in ci gaba da magana. Don haka muka ɗauke shi cif kaset 111 nan yau wajen shekara 10 da gamawa. In aka ɗauko shi aka sa sai ka ce yanzu ake, don ni na ɗauka da kyakkyawan kayan aiki. Kuma waɗannan kasusuwan lokacin nan naira 35 biyar nake siyan su, kuma har yanzu da na ajiye su ba ni da buƙatar talauci ya sa in ɗibo in take su in sayar don in samu kuɗin wata buƙata. Ni kenan da ba mai sana'ar kaset ba, balle mai sana'ar kaset ba zai iya haƙura da wannan kaset ƙwaya ɗaya ya bar shi har abada ya zama waƙafi, ko kuma ya zama ya aje shi don documentation, ko da buƙata za ta kama, wanda wataran tabbas za a nemi waɗannan abubuwa, ko akan ana son a ji me muka faɗi na alheri, ko akan ana son a ji menene muka faɗi na sharri don a yi mana sharri. To ana so don haka sai a ajiye shi, a samar da kyakkyawar adana, to sai zama ba zai iya ba. Kaset ɗin littafin Sifatus Sala sai da muka karanta kaset guda 89, suna nan dindi, babu ƙwaya ɗaya da yake rawa, gaba ɗayansu kyawawan kasusuwa ne, awa ɗaya ne. Kaset ɗin littafin Asarimul Battar kaset 88 ne, gaba ɗayansu babu wanda ya rawa ko ƙwaya ɗaya, awa ɗaiɗai. Waɗannan ka je ka ɗauki misali ne kawai na yi. To inda mun ba harkar a hannun wani, da sai mun samu matsala. Kyakkyawan misali shine a Kaduna da na baiwa wani harkar ya ɗauki karatun kaset ɗin Sarimul Battar da nake musu. Na tsaya na ja kunnuwan shi da kyau. Wata ran sai wani ya min waya yana son saitin waɗannan kasusuwan da muka yi guda 10. Sai ne mishi waya na ce ya ɗaukan mini, amma ya tabbatar ya ɗaukan mini su yadda ya kamata su fita. Sai na je na saka kasusuwa, sai na ji iska wasu wuraren a yayyanke, wani kaset ɗin ya fara daga ƙarshen wani karatun gaba ɗaya sai na ji su a hargitse. Amma da muka haɗu muka yi magana sai ce ai sun fita. Allah ya sa, Allah ya sa da akwai wasu daga cikin kasusuwan aurena, na ce to waɗannan dai daga cikinsu ne. Maganar kuma sun fita bata taso ba, ba don komai ba, don a ciki akwai inda yake a yayyanke, a ciki akwai inda yake akwai iska da makamantansu. Kuma na barka ne ka ɗauka yadda kake so, ba ni ne na sharɗanta maka ba. Yaya kake so ka ɗauka kai rekodin yayi kyau, kai na bari, ban gaya maka wata ƙa'ida cewa to yi kaza, balle ka ce ai da ka bi yadda na ce ne yayi kuskure ba. To shikenan, yanzu da muka dawo karatun Kaduna sai na ce to wannan ka'ida da nake aiki da ita a nan, ita ma can na kai ta can, na hana kowa ya yi. Yanzu kasusuwan da aka yi karatun littafin Al'adabul Mufrad har zuwa jiya Asabar suna nan ƙwaya shi da lafiya ras, sun ɗauku tun daga na bidiyo har.